Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Momee Gombe ta karyata batun 'yar da ake jingina mata, ta ce ita bata taɓa haihuwa ba. A satin nan aka fara yawo da wasu hotuna na jaruma Momee Gombe tare da wata yarinya da ba za ta gaza shekaru 4 zuwa 5 ba, inda ake bayyana cewa ita ce ta fari, wanda cikin ƙanƙanin lokaci hotunan suka karaɗe shafukan sada zumunta. Ko da yake mun samu labarin Momi ta taɓa aure har sau biyu, amma ba mu da labarin ta haifi 'ya mai wannan shekaru. Sai dai kuma mun ga wannan hoto nata da yarinya a shafinta, inda ta wallafa hotunan guda biyar ita da yarinyar. Kana ta rubuta, "Ina taya ki murna zagayowar ranar haihuwar ki 'yata." Hakan ya sa muka yi ƙoƙarin jin ta bakinta don sanin gaskiyar lamarin. Wakilin ya tuntuɓi Momi, inda ta tabbatar masa da ita fa bata taɓa haihuwa ba, kawai surutu ne na 'yan midiya, amma ba yadda bace. Ta ƙara da cewa suna ɗaukar shirin wani fim ne a wani filin wasa, yarinyar da 'yan uwanta suka zo domin yin hoton birthday ɗin yarinyar. Da ganin ta sai yarinyar ta burge ta, hakan yasa suka yi hotunan tare. Labari ne mai ɗaukar hankali a ji cewa jarumar da take taka rawa da waƙa a matsayin budurwa a cikin fina-finai ta taɓa aure har da 'ya ko 'ya'ya, domin ana samun hakan da yawa a cikin jaruman mata. Wasu na ɓoyewa, wasu kuma na bayyanawa. Amma a ɓangaren Momi dai ta ce allambaram wannan 'ya ba ta bace, sai abu wani sarkin.